Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.
Ta alkhairi. Yau zan iza wani saƙo ne kuma da kuma roƙo zuwa ga shugabanninmu masu albarka na CNSP. Kuma zan iza shi ya zo zuwa ga 'yan société civile na Niger. Menene ma'anar société civile? Société civile su ne ake ce ma farar fulla da sashen harshe namu na uwa, harshen Hausa. Su ne ake ce ma 'yan farar fulla waɗanda suke kula da harakar talaka, abinda talaka ya kumsa, ko talaka yana cikin gida ko yana wata ƙasa diaspora wurin neman kuɗi. To duk abin da shahi talaka na a gallaza mu talaka ko a yi ma talaka abubuwan da bai dace ba, 'yan farfulla suna taruwa ne su yi jerin gwano da cewa gwamnati ta ɗauki mataki akan irin gallaza da ake yi ma wannan mutanen mu, 'yan uwanmu wanda suke diaspora wata ƙasa wadda ake gallaza musu. Magana ta gaskiya, kowa ya sani, duk wanda yake ƙasar Libya ko yake ƙasar Algeria ko yake ƙasar Mauritania ya san da wannan mutane da muke cikin wannan ƙasashe muna cin aya a hannu, kuma muna shan kuɗan mu, ana walakanta mu, ana mai damu mu kamar ba ma mutane a cikin wannan ƙasashe ba. Ba mu taɓa ganin 'yan société civile, 'yan farfulla wanda suke cewa su suna kare haƙƙin ɗan adam ne, suna kare haƙƙin talaka, ba su taɓa hituwa su ce su yi jerin gwano da cewa gaskiya wannan mutane namu da suke diaspora a ɗobo musu haƙƙinsu wanda ake walaƙantar da su a cikin wannan ƙasashe na Larabawa. Magana ta gaskiya, 'yan farfulla namu na ƙasarmu Nijar, to 'yan farfulla ne sai in ce na siyasa. Kowane ɗan farfulla za ka ishe yana da wani fartin shi na siyasa, wanda idan ya ga an ci muradin farti ne na siyasa sai ya hito ya yi magana akan wani jerin gwano akan 'yan siyasa. Amma magana ta zahiri, 'yan farfulla namu na Nijar ba talakawa suke yi ma aiki ba, kuma ba su damu da talaka ba na Nijar. Mun san yawancinmu wanda muke hita ƙasashen waje kamar ƙasar Libi ko ƙasar Algeria ko ƙasar Mauritania ko ƙasashe daban-daban, mun sani 'yan Nijar ba mu tahiya da takardu, mun sani matsaloli muna da su. Me amma aka ce talakanka duk inda ya shiga matsala ya kamata ka koka akan matsalar da ɗan uwanka ya shiga, talakanka ya shiga a cikin halin da yake ciki. Yau akwai mutane da dama wanda suke cikin ƙasar Libya, babu harakan mota, mota ma an dakule ta, babu mota. Da ana samu a tahi ta hanyar mota saboda jirgi ya yi tsada. Jirgi ya yi tsada, ba duk mutum na adda 3,000 ga hannu wanda zai taya ya ɗauko tiken jirgi ya ce ya tafi zuwa gida ba. Mutane suna ɗan tahiya da mota, dubunka guda da 500 ko dubunka 2, sai ka hau mota ka taya ka zuwa Agadas. Daga Agadas kuma ka tahi zuwa garinka. Akwai mutane dubaye wanda suke cikin Libi zamne, suna jiran su ga hayya ta mota ta buɗe, babu hayya ta mota. Ya kamata ina kira ga mutanenmu wanda suke wakilta 'yan Nijar a nan Libya, kamar mutanen ambassade, su yi négocier da wannan mutane su buɗe hayya ta mota wadda mutane za su tafiya zuwa gida. Shi ma abu ne wanda 'yan Nijar suke shiru. Sannan muna kira ga ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré, ka dibi Allah, ka dibi girma Allah, ku yi wata magana wadda za a iya négocier da wannan mutane Libiyawa domin irin abubuwan da ake ma mutane a cikin wannan ƙasa. Matsala wadda ake ciki a nan Libya, za a ce maka baka da iƙama ko kana da fasfor. To wa ke yi maka iƙama? Ba mai yi maka iƙama. Mun sani ƙasashe da dama kamar ƙasar Gabon da ake yin carte de séjour, kamar ƙasashe da dama su Guinée Équatoriale da sauransu su.